Ana ba da labari wurin da za a ce a tura soja 1000, amma Kasim Sulaimani ya zo sai ce ai mutum 200 ma sun isa. Sai ya nuna musu wasu hanyoyi da za a bi, kuma sai a ga 200 sun isa, har kusan su yawa ma za a ci. Alaihi sallam da shekara kusan 500 Yahudawa suka zo wato Makka da Madina da kewayenta, irin su Ɗa'ifa da wasu wurare, saboda a littafin su an ce annabin ƙarshen zamani a wannan eriyar za a haife shi. Sai suka zo su zauna saboda suna zaton su za su haife shi, amma da suka ga an haife shi ba a cikinsu ba, to sai suka sake taku. Kullum a cikin sabon fulan suke na karya addini. Suka dinga ƙoƙarin ya za a yi nema su halaka manzon Allah tun yana ƙaraminsa, yana yaro, wanda sai da shi an musu Abu Ɗalib aka yi masa wato hannunka mai sanda, wanda wannan malamin Yahudawa ya masu cewa kai hankali da wannan ɗan naka, Yahudawa suna so su kashe shi. Wanda wannan shi yasa Abu Ɗalib salamullahi alaihi ya daina ma tafiya fataucin, ya ga gunda ya zauna da manzon Allah a Madina. Bayan bayyanan musulunci, waɗannan Yahudawa suka dinga bin manya-manyan Ƙuraishu suna siye su, wasu ma sai a ce ku je ku shiga addinin don ku mana aiki daga ciki, kamar yadda ya faru in ka duba a cikin sirar Amr bin al-As. Lokacin da musulunci ya yi nisa, ya yi ƙarfi, an kusa fato Makkata, Amr ɗan Asi yake cewa da ɗaya daga cikin abokansa, kai, addinin nan fa na Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nema izama wata daula, ya kamata mu maza maza mu je mu shiga don kar a kafa daular nan ya zama ba mu da gurbi. Kaga ba don Allah suka shiga addinin ba. Haka annabi ya ta fama da su, da irinsu irinsu, da ma wanda suka fi su girma a musuluncin da ake cewa manya ne, galibin su ƴan barandan Yahudu ne. Shi yasa da annabi ya fati, nan da nan aka share wasiyar da iya aka shimfiɗa abin da ake so. Aka biyo addini gaba gaba, tun daga alola, sallah, aure, komai aka dinga zare masa wasu da wani abu, banda wanda aka raunata, banda wanda aka zalunta, banda wanda aka sasa a kurkuku, wanda har yanzu wasu ma ba san inda suke ba. To duka fa wannan jini nasu da izuba bai zuba a banza ba, saboda shahidi yana da girma a wajen Allah. Shahidi babban abu ne. Lokacin da Qasim Suleimani ya yi shahada, Sayyidul Qa'id Sayyid Khamenei yake masa addu'a, ya ce Allah ka riskar da shi ga manzon Allah da a'imma na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, mutum mai tsarki irin wannan ya ji alhini mai ƙarfi a zuciyarsa na rabuwa da wannan bawan Allah da irin gudunmawar da yake bayarwa ga addini, ya masa wannan kyakkyawar addu'a. To saboda haka yan uwa, tunda ba tsawaita za a yi ba, ya kamata mu gane addini in dai za ka zauna ka ce wai ba ruwanka ko kaza kaza, to makiya su haka suke so. So suke su ga ba wanda ike da saidara a duniya sai su. Dama ko kiristancin da suke yi an ce na bautar shedan ne, suna so su kawo wani addini wanda zai mamaye duniya, shine bautar shedan, ya zama an shagala ga barin ibada da ayyuka na alkhairi. Ko yanzu da yawa an ribace mu a wayoyinmu kawai irin abubuwan da aka sa suke shagaltar da mu. Sai ka ɗan waya kai awa 3 kana matsawa, amma ba za ka iya ɗauka Alƙur'ani ko sahifa sajadiya ka kai awa 3 kana karantawa ba. Ko nan an ci mu da yaƙi. Ya kamata mu faɗaka, mu daɗa jajircewa, ko mu duba irin abin da wasu suke yi. A Ƙasim Sulaimani yake gaya iyalansa, yake ku yi haƙuri, Allah ya ɗoro min wajibin in kula da ku. Ice amma zuciya ta tafasa take in na tuna da 'ya'yan da suke buƙatar iyayensu su kula da su a Iraki da Syria da Lebanon da Afghanistan, ana karkashe su, ba a kai musu ɗauki ba. Ce ba na iya rintsawa, shi yasa ba na yawan zama tare da ku, nake tafiya ya zama na je wancan guri na ba da gudunmawa da wasu za su samu hutawa. To da wannan nake cewa Allah ka daɗa karɓar shahadar su, ka ƙara musu kusanci da annabi da a'imma na alaihi a'imma A mata
Bawan Allah wanda Amerika ta kashe shekara 3 da suka gabata. Shahid Qasim Sulaimani yana cikin rundunar kare juyin juya halin musulunci wanda ake kira Revolutionary Guards, wanda an kawwana su ne bayan cin nasarar juyin musulunci a shekara ta 1979. Ita wannan runduna tana da ɓangarori da yawa, amma muhimma ɗinta shine kare juyin juya hali na musulunci wanda ya afku a wannan ƙasa a wannan shekara ta 1979. Daga cikin ɓangarori na wannan runduna akwai rundunar da aka yi matake da rundunar Kudus. To da kan sai zama shi Shahid Qasim Sulaimani a mafi yawan ayyukansa ya shafi ƙasashen waje ne, wato abin da ke bijirowa daga waje wanda ke barazana ne ga wannan musulunci ne. Idan muka lura ma a inda ya shahada a Baghdad, babban birnin ƙasar Iraki. Kuma barazanar da ita Iran ta fuskanta a wannan juyin juya hali ɗin wani abu ne gaskiya sananne wanda shi ma da ya kamata ne a yi mutane shimfiɗa a kansa. Amma ne ya ishe mu irin matakin soja da ƙasashen Amurka da Turai shiga cikin Asha'ir ɗin nan, ya shiga cikin Kurdawa, ya shiga cikin Larabawa, haka nan a Syria. Saboda ka sai zama to ita Amerika ba ta da maki kamar General Qasim Soleimani. To wani abin ban sha'awa kafin tsaye da magana shine duk cikin irin ire-iren Qasim Soleimani wanda Amerika take kashewa a duniya, na Qasim Soleimani sai fita daban. Sai zama da lokacin da aka kashe Qasim Soleimani, shugaban ƙasar a wancan lokacin Donald Trump da kan shi fito ya ce shi ya ba da umarni, kuma ya ɗora ma Amurka alhakin kashe wannan bawan Allah. Wanda ke san cewa har yau 'yan siyasan Amerika suna ganin cewa Trump ya ɓallo musu aiki, amma su bayyana kansu a matsayin mala'iku a zo ana musu ta'aziyya. To amma shi na Qasim Soleimani sai ya zama cikin ikon Allah, Trump da kanshi ya fito bayan 'yan mintoci ya ɗora ma Amurka alhakin wannan al'amari. Saboda sai zama yanzu ba ka da laifi don ka ce Amurka ta kashe General Qasim Soleimani, tunda su suka faɗi haka. To kuma kamar yadda su malam suke bayyanawa cewa wannan sai ya zama ainihin fallasa wanda Amurka ce makanta. Hatta a jawabin su malam a wannan shekaran ya maimaita wannan magana inda yake cewa wannan ya zama fallasa a bayyane wanda Amurka ta yi da kanta, ta bayyana cewa ga irin abin da ta yi. Ta zama ta tura sojoji da jiragen yaƙi wata ƙasa a kashe mata wani wanda a duniya ba a san haka nan ba. Ba a san wani mutum saboda yana da mulki ko ƙarfi ya tura sojoji wata ƙasa su kaso mishi wani ba, kuma ya fito ya ce shi ne wannan aiki. Amma sai gashi Amurka ta yi a kan shi Janar Qasim Soleimani. To alhamdulillah, kamar yadda aka ta faɗi kuma ake faɗi har yanzu, shi Janar Qasim Soleimani a gaskiya bai samu rukushi ba. Mace Allah ya azurta shi da shahada, da gaske kuma ke faɗi. To a gurguje abubuwa uku ya kamata mu koya daga wannan bawan Allah. Na farko, irin alaƙar shi da jagora, alaƙar shi da Ayatollah Sayyid Al-Khamenei. Wannan wani abu ne wanda za mu ga cewa fitacce sananne, wato bai da wani mutum wanda yake kallo a matsayin jagoransa wanda zai kai shi ga tsira baya ga Ayatollah Sayyid Al-Khamenei, ko bai taɓa canzawa ba. Ayatollah Sayyid Al-Khamenei kuma ya san darajar Qasim Soleimani gare shi. Wannan wani abu ne babban abin koyi wajenmu wanda ke nuna ainihin alaƙa ta kud da kud, wanda kuma ƙanƙan tana daga cikin abin da ta ba Qasim Soleimani daraja, tana daga cikin abin da kuma ta ba shi nasara. Sannan abu na biyu wanda za mu koya daga gare shi gaskiya sadaukarwa. Sadaukarwa.
Wato sadaukarwa wanda ta fi ƙarfin a sifanta ta da kalmomi a ko'ina, baya gajiya, baya gajiya wajen sadaukarwa. Shi sa kuma ya zama target a ganin takaitawarsa, yana ganin ya takaita, kuma yana roƙo cewa Allah ta'ala ya karɓi wannan ɗan abin da ya yi, kuma yana neman taimako wajen yan uwa su mishi addu'a akan Allah ta'ala ya karɓi aikinsa. A haka yana to kuma alhamdulillah za mu iya cewa yanzu haƙar shi ta cimma ruwa. Saura Allah madaukakin sarki ya ba mu albarkacin irin tasu, kuma ya ci gaba da kawo natijoji daga wannan jini tsarkakakke wanda Amurka.